Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri namu. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin.
Daga nan kawai sai Hajiya Saratu ta ji bakinta ya fara magana ba bisa umarninta ba. Gaskiya ne, dukkanin abin da ya faɗa haka yake, sai dai muna roƙon wannan kotu mai adalci da ta mana sassauci. Bisa kuskuren da muka aikata, hakan ya biyo bayan ruɗin shaiɗan ne da kuma ruɗin duniya da ta ruɗe mu. Gaba ɗaya kotun hautsinewa ta da hayaniya, kowa yana ta faɗin albarkacin bakinsa.
To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba.
Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkanin lamari. Allah, muna roƙonka, yanda muka fara lafiya, Allah ka sa mu gama lafiya. Allah ka tsare mu da sharrin maƙiya da mahassada. Biyo bayan wannan magana ta Hajiya Saratu, kotun ce ta ɗauki hayaniya, mutane da yawa kowa na faɗin albarkacin bakinsa. Masu ganin laifinta da kuma cin amanarta sun fi yawa da kuma masu zaginta. Alƙali ne ya yi rubuce-rubuce, sannan ya ɗago ya kalli taron lauyoyin ya ce masu, a cikin ku ko akwai mai magana ne tsakanin lauyan wanda ake ƙara da kuma wanda ake zargi? Barista Abubakar, kasancewar dama shi ya san ba wata ƙwaƙƙwarar hujja gare shi a hannu ba, ganin an yi masa hajji da umara, ya miƙe tsaye tare da faɗin, ina da magana. Alƙali ya ba shi damar shigowa domin ya yi magana, ya tsallako ya zuwa cikin filin, ya kalle su dukkaninsu su su biyun, sannan ya kalli Alhaji Habib ya ce masa, a zahiri dai kowa ya san kai abokin Alhaji Kabir ne, hasali ma da ya kai ‘yarsa ƙasar Indiya a gidanka ya sauka, shin ko akwai wani abu da ya shiga tsakaninka da Alhaji Kabir wanda har ya sa ka amince a ƙulla masa wannan sharri? Alhaji Habib sai kawai ji yayi wannan mai siffartarsa ya yi carab ya ce, eh akwai, amma wannan wani sirri ne da na bar wa zuciyata, daga ni sai Allah mahalaccina, domin ko shi Alhaji Kabir ɗin bai san dalili ba, bai kuma san da wannan ba. Barista Abubakar ya sake juya ya kalli Hajiya Saratu tare da wulla mata tambaya makamanciyar wannan. Kefa, ko akwai wani abu da ya taɓa haɗa ku da Alhaji Kabir wanda ya sa kika yi masa wannan al'amari? Gyaɗa kai ce ta ce masa, eh akwai. Ni da shi babu wata sa'insa, amma ina matuƙar ƙaunarsa, wanda kuma na yi iya bakin ƙoƙarina wajen in ga na jawo hankalinsa, amma sam hakan ya faskara. Shi ne dalilin da ya sa na ƙulla masa wannan makirci domin mai bi babu. Hajiya Kalisa ta rasa shi kamar yadda na shirya rasa mai gidana. Shiru ta bayan ta kammala maganar tata, tana tunani a cikin zuciyarta. Mamaki take game da yadda take furta irin waɗannan kalamai daga cikin bakinta, wanda kuma ta san ba haka ba ne.
Gari mai kyan sura mai kwalliya da agogo.
Sai dai da ta yi yunƙurin faɗin gaskiya sai ta ji bakin nata ya yi mata nauyi, ta kasa yin magana akan abin da take son ta faɗa. Barista Abubakar koma ya mazauninsa ya zauna, sannan ya dubi alƙali ya ce, na gama tambayoyina ya mai shari'a. Alƙali ya dubi Barista Ahmad ya ce masa, lauyan masu ƙara, ko kana da abin cewa? Barista Ahmad ya ce, eh, ina da magana ya mai girma mai shari'a. Alƙali ne ya ba shi dama tare da miƙewa tsaye domin ya gabatar da maganar da yake da ita. Barista Ahmad ya ce, ina buƙatar na wanke kaina a gaban kotu tare da mazauna wannan kotu. Ni Barista Ahmad na tashi daga lauya mai kariya saboda waɗannan dalilai da suka bayyana a gaban kotu. Bani da masaniya game da duk wani makirci da suke shiryawa. Idan kuma na faɗi ƙarya a cikin zancena, to ga suna suna da damar da za su ƙaryata ni a gaban kotu domin su kare kansu. Barista Ahmad yana gama faɗan haka ya koma mazauninsa ya zauna. Alƙali ne ya dubi su Alhaji Habib ya ce musu, ko kuna da magana ne? Shiru suka yi, basu iya bashi amsa ba. Ganin haka ne ya sanya alƙalin ya sunkuyar da kansa tare da ci gaba da yin rubuce-rubuce. Bayan ya gama ya ɗago da kansa ya ce, a yau ranar Litinin 10 ga watan nan da muke ciki, wannan kotu mai lamba 2 ta yanke wa Hajiya Saratu da Alhaji Habib hukunci ta hanyar rataya, ta kuma wanke Alhaji Kabir daga zargin da ake yi masa. Ga waɗanda aka tabbatar da hukunci suna iya ɗaukaka ƙara a kotu ta gab. Muryar alƙali ce ta makale yayin da ya kai idanunsa a kansu, ya gansu kowannensu riƙe da wuyansa yana faman kakari. Dukkaninsu ƙwayoyin idanunsu sun farfito waje, wani irin jini yana bulbulowa ta cikin hanci da bakin Alhaji Habibu, ita kuwa ta ƙasanta jini yake bulbulowa. Kafin alƙali ya bawa security umarni, tuni sun faɗi ƙasa.
Sura mai kwalliya da agogo.
‘Yan uwan Hajiya Saratu ne suka taso da sauri suka tallafe ta, shi kuwa Alhaji Kabir tasowa ya da sauri shi ma ya tallafa abokinsa, Alhaji Habibu. Murya ƙasa ƙasa ya ce da abokin nasa, ka isar da saƙona zuwa ga dangina, dan babu ɗaya daga cikin dangina da ya san cewa na zo wannan ƙasar.
Ka sanar da su mutuwata. Tun kafin ya ƙarasa faɗin abin da yake son faɗa, muryarsa ta maƙale. Idanuwansa suka farfito waje, nan da nan gangan jikinsa ya daina numfashi. Rungume shi Alhaji Kabir yayi yana wani irin gurshikin kuka sai ka ce ƙaramin yaro. Nan da nan jikin mutanen da yake gurin yayi sanyi, dukkaninsu sun shiga tausayin halin da suka ga su Alhaji Habibu sun shiga. Cikin mutanen da ke gurin har da masu share ƙwalla saboda tsabar tsananin tausayin su Alhaji Habibu. A ɓangaren Hajiya Saratu kuwa, daidai lokacin da aka fitar da ita, kallon ‘'yarta Sumayya ta ce mata, "Na san komin daren daɗewa mai Ifritu ba zai bar mu ba, sai yanzu na fahimci su ne suka kashe mahaifinku. Ku duba cikin durowata za ku sami wani ɗan ƙararramar littafi, a cikinsa za ku sami duk amsar da kuke so ta." Tana faɗin haka gaba ɗaya harshen ta ya maƙale, jikinta ya sandare, ta kasa ci gaba da yin magana, nan da nan ta ce, "Gagarin kuna."
Gane mana daɗi, yankin faɗa sai na ji abun raina.
Nan da nan cikin kotun nan ya kasance tamkar wani gidan makoki, banda sautin kuka babu abin da yake tashi a cikin kotun. Da ƙyar security suka iya ɓamɓare Alhaji Kabir daga cikin gawar Alhaji Habib. Haka suka koma ɓangaren Hajiya Saratu suka ɗauki gawar, nan da nan suka haɗa su a cikin mota, babu inda suka tsaya da su sai asibitin Murtala. Ba a ɗauki wani lokaci ba aka gama dukkanin wani gwaje-gwaje da ya kamata a yi, aka kuma tabbatar da cewa sun mutu. Aka bai wa 'yan uwan Hajiya Saratu gawarta. Lokacin da aka fito da gawarwakinsu, Hajiya Kalisa ce ta ƙarasa gurin mai gidan nata, da ƙyar ta jawo shi tana rarrashin shi, tana ba shi haƙuri game da abin da ya faru. Mutanen da ke fitowa daga cikin kotun, da zarar ka kalle su zaka tabbatar da babu wata walwala a tattare da su. Kowa yana ganin su ya san cewa suna cikin matsananciyar damuwa. Suna fitowa daga cikin kotun kai tsaye gidan su Hajiya Kalisa suka wuce. Alhaji Habib wani irin kuka yake yi yadda ka san ƙaramin yaro. Bayan ya gama koke-kokensa ne ya ɗauko wayarsa ya kira wani abokinsa da yake aiki a filin jirgin sama a can ƙasar Indiya, sannan kuma ya shaida masa halin da ake ciki. Daga bisani kuma ya gargaɗe shi da cewa kada ya sake gaya wa iyalin nasa halin da ake ciki. Kada ya sake sanar da iyalin Alhaji Habibu halin da Alhaji Habib ɗin yake ciki. Sannan kuma ya bashi umarni da cewa ya yi musu duk wani abu da ya san ya kamata ya musu daga daren ranar zuwa safiya washe gari, ya ɗoro su a jirgi su zo. Daga nan ne kuma sai ya kira wayar yayan Alhaji Habib ya shaida masa mutuwar ta Alhaji Habib. Sun so su je su karɓo gawar ta Alhaji Habib, amma Alhaji Kabir ɗin ya hana a karɓo gawar, ya ce a jira zuwan matarsa da kuma ‘'ya'yansa sannan sai a yi masa sutura. Da wannan shawara ta Alhaji Kabir suka zauna zaman jiran Hajiya Aisha, wato matar Alhaji Habib.
Milkin dire milkin sura zancen gane mana daɗi.
Labarin faruwar abin babu inda bai je ba daga cikin garin Kano har zuwa maƙotanta. Kowa da irin abin da yake faɗa akan Alhaji Habib da kuma Hajiya Saratu. Nan da nan labari ya yaɗa a gari ana cewa Alhaji Kabir ba shine ya kisan ba, sharri aka yi masa. Bayan sallar la'asar, Alhaji Habib ne zaune a gaban iyayen Hajiya Khalisat suna jajanta masa game da abin da ya faru. Bayan sun kammala, can sashen da aka gyara wa Hajiya Khalisat suka tafi. Hakan ma da ƙyar yadda ya koma ɓangaren da aka gyara masu, domin a cewarsa ya ce ba dacewa ba ne ya zauna a gidan surukansa har ya kwana. Sai Inna Furera zuciyoyinsu fes, domin su ma sun samu labarin fitowar Alhaji Kabir, musamman ma da suka samu labari cewa kotu ta wanke shi daga zargin kisan kan da ake yi masa. ‘Yan uwansa kuwa da suka zo domin halartar zaman kotun a ranar suka bi jirgi suka koma cikin farin ciki, domin ko babu komai sun huta da fargabar halin da ɗan uwan nasa yake ciki da kuma zargin da ake masa na cewa shine ya aikata kisan kan. Hajjara lokacin da labarin ya same ta ta yi matuƙar farin ciki sosai, kai tsaye ta kira Hajiya Khalisat suka gaisa, ta yi mata murna, sannan kuma suka gaisa da yayan nata. Bayan sun gama gaisawa, Hajiya Khalisat ce ta sake amsar wayar tana yi mata tsiya akan guduwar da ta yi.
Milkin dire milkin sura zancen
Cikin zolaya Hajiya Kalisa ta ce mata yaushe za ta dawo, ai kuwa tana jin haka ta farar ta ce mata ita da garin Kano sai bayan wani lokaci. Sun jima suna fira kafin suka yi sallama suka kashe wayar. Haka kuwa kira babu ƙaƙƙautawa da saƙon ta'aziyya ya dinga shigowa cikin wayar tata. Hajiya Aisha mamaki ne ya lulluɓe ta a lokacin da ta samu saƙon kiran gaggawa. Mamaki ya kama ta matuƙa sosai da ta ji kiran ba daga mai gidanta ba ne, musamman da ta kira wayar mai gidan nata ta ji wani ya ɗaga wayar, sannan ya ce mata mai wayar baya kusa. Mamaki ne ya kama ta sosai, jikinta ya sanyi, kuma haka ta dinga tunani-tunani tana saƙa abubuwa kala daban-daban. Tana tsaka da haɗa kayanta ne sai ta ga kiran yayan Alhaji Habib, yayin da ya shaida mata cewa akwai wani abokinsa da zai haɗa ta da shi, zai mata duk cuku-cukun da za a yi ta taho da gawar Kausar. Jin wannan magana ya sanya kanta ya kulle, ta shiga cikin wani tashin hankali da ɗimuwa. Ta ce masa daɗin Kausar fa. Tausayinta ne ya kama shi, amma duk da haka sai ya basar, ya ce mata ya shiga toilet amma idan ya fito zai faɗa masa ya kira ta. Ta ji abin da ya faɗa sarai amma ba don ta yarda ba, haka kawai ta amsa masa da to.
To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata.